الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Asabar, 10 ga wata ko? 10, 9 ga wata? To, ba kai 10 ba? To, 9 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1443, wanda yau ita ce ranar 16 ko? 16 ga watan 10, shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthmanu Ibnu Affan na Juma'a da ke nan Gimbiya Street a nan babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatun wannan littafi na Sharhu Sunna, rubutawar dattijon malami Imamul Barbahari, Allah ya ji kansa, wanda babban malami a Sheikh Fauzan al-Fauzan ya duba wannan littafi ya masa ƙarin bayani, sharhi, domin ire-ire na masu rauni mu samu mu gane. Muna roƙon Allah ya saka waɗannan malamai da alkhairi. Allah ta'ala ya sa aljanna ta zama koma a gare su da mu baki ɗaya. Wannan shine darasi na 58 ko? Darasi na 58. Kanawa shafi na 173. Za mu tashi gaba ta 66. Haka ne? Don yana yin Arkam ko? Qala al-mu'allifu rahimahullah. Malam mai littafi Allah ya ji kansa yake cewa, wal imanu bi anna rajula idha marida ajarahu Allahu ala maradihi. Ka yadda cewa idan mutum ya yi rashin lafiya, Allah yana ba shi lada akan rashin lafiyan nan. Ana ganewa? Yanzu da za ka tambaye mu wa ke son rashin lafiya? Eh? Ko da ciwon kai. Amma wannan rashin lafiyan da ke kama ka, malaria, ka je a yi maka allurai, to wallahi ajiya kake yi in dai ka yadda Allah ya ɗora maka kuma ibada kake. Kana yin ajiya, abin da ka kashe, to Allah zai rubuta ladan ya ce a sa maka cikin asusunka. Eh? Ai kaga za ka ji daɗi. A ce an rubuta maka lada, an ainihin sanya maka a cikin asusunka ko? Wato filin alkiyama. To don haka ibada ce kake, akwai lada a wurin Allah. Idan mutum ya yi tuntuɓe, in dai bai je ya kama dukan dutse ba, ka sa ko ni ya tuntuɓe sai ya kama dutse da duka. Eh, ko ita dukan bishiya, ita zagi, bishiya ta ture shi, dutse ya ture shi da sauransu. To wannan kuskure. Duk abin da ya samu bawa ya mai da shi zuwa gawa, zuwa ga Allah. Kuma Allah yana baiwa bawa ladar rashin lafiya da yi. Eh, ba haka nan ba ne. Wa shahidu ya ajuruhu Allahu ala shahadatihi. Wanda ya shahada, Allah zai biya shi ladar shahadarsa, mutuwar shahada. Ana ganewa? Mutuwa ta shahada daraja ce daga cikin manyan darajoji da ke kusa da annabawa. Ula'ika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina sai wa shuhada'i. Mutumin da ya mutuwa shahada ba fa irin shahadar 'yan Boko Haram ba, a'a, wannan mutuwa ce a matsayin mushi. Don mutum ya mutu ne akan mu'tad, yana wa mutane ta'addanci, da wanda ya mutu a yawon 'yan shi'a, yawon gantali. Ana ganewa? Duk wanda ya fito yawon gantali da 'yan shi'a ke fitowa na tattaki, aka tattake shi, ya mutu a banza, ba shahidi ba ne wallahi, ko kusa. Ka je kai karatun babu da ke magana babul jihadi, sai ka ga in yaƙa za a yi, su za a yaƙa, humul adu. Ana ganewa? Duk wanda zai tada hankalin al'umma ya ci mutuncinsu, ba shi ake magana ba. Shahada ita ce yaƙi mai tsarki ya taso na wajibi na kare kai ko kare musulunci. Mutum ya fita yana son ransa, amma ya fita har a hallaka shi a wannan yaƙi, to ya samu shahada. Muna ganewa? Amma ka fito kana faɗa da musulmi ko kana faɗa da gwamnati, to wannan mutuwa ce ake yi a banza. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa in zauna ƙarƙashin gwamnati azzaluma shekara 60 ya fi in zauna kwana ɗaya ba gwamnati. Inda ba gwamnati, wani na iya zuwa ya ƙwace matarka, wani ya ƙwace gidanka, wani ya ƙwace motarka, kai gaba ɗaya za a koma fauda, rayuwar dabbobi ko? Kenan gwamnati ƙarfi ne daga cikin ƙarfin Allah yake damƙa ma wani don ya tafiyar da bayansa kan tsari. Idan kai ka zo ka ce a watsa, kamar yadda Zakzaky ke cewa ba wata ƙasa Najeriya, a watsa kawai, a yamutsa kawai, a fasa kawai, kaga manufar shi kenan. Sai Allah ya sa shi sai aka fasa shi. Ba mun huta ba? Kullum muna addu'a, ya Allah, duk mai son mu da sharri, yana neman ƙasar mu da sharri, Allah ka maida mai abunsa. Mu abin da muke nema shine a zauna lafiya. Idan gwamnati ta yi ba daidai ba, a gaya mata mana. Ba mutane ba ne? Da yayana da yayanka, da ƙanina da ƙaninka, da babana da babanka, da ɗan uwana da naka suka haɗu suka gwamnati. Eh, in yanzu ka ce a faɗa da 'yan sanda ko soja, ai kana so mu faɗa ne da 'yan uwanmu. Yanzu ƙarshe da muke zama ana, akwai wanda wan shi soja ne, wani ƙanin shi soja ne, sai ka ɗau makami ka tunkare shi. Don Allah akwai hankali? Jama'a, kuna fahimtar abun? Kuma a kashe ka, ka ce kai shahada. 'Yan uwanmu ne. Tun da muka saki 'ya'yanmu muka ce ku je ku shiga soja, kai je ka shiga ɗan sanda, kai je ka shiga kaza ko, sai kuma mu ɗau makami mu koma faɗa da su. Wato wannan maganar shahada ina so ku fahimce ta da kyau, dan kada ana maganar shahada dan shi'a ya ɗauka da shi ake. Ana ganewa? Ko ɗan Boko Haram. A'a, shahada tana nan har ranar tashin alkiyama, amma tana da ƙa'ida. Idan mutum bai bi ƙa'ida ba, ba zai ci moriyarta ba. Allah ya sa mu fahimta. Malam ya ce, Allahu la yudhi'u ajral mu'minina. Allah baya ɓata ladan mutanen ƙwarai muminai. Wa yujril masa'iba alal mu'minina littamhisi. Allah yana gudanar da masifu akan bayi littamhisi, don ya tankaɗe su, ya tsarkake su, ya wanke su tas. An fahimta ai? Yanzu wahalar da muke sha a Najeriya, eh, to Allah na ta wanke mu, saboda muna cikin shan wahala. Eh, ka sai biredi yau ₦100, gobe a ce 150, ka rasa yadda aka yi, ko ba haka ba? Ka sake komawa jibi a ce 200, ka sake komawa a ce 300. Duk wanda ya ga yake ƙasar nan yanzu yana cikin ibtila'i na masifar tsadar abinci, tsadar abin hawa, tsadar gidan zama, tsadar makaranta, tsadar rayuwa. Ana ganewa? Duk wannan masifu ne da suke shafan mu.
Wannan masifa muna shan ta ne haka nan ko akwai lada? Idan mun yi haƙuri mun yadda Allah ya ɗora mana, za mu samu lada. Ana ganewa? Eh, amma muna jin jiki. Ina mai tabbatar ma da wannan, duk wanda ke ɗaukar wani albashi 100,000 abin da ya ƙasa yana shan wahala. Eh, kawai ka zauna kai lissafi, naira 100,000 nawa yake hawa mota a wata? Eh, mota ka san fa rigima ake da su su biya 30,000, sun ƙi biya. Me kuke cewa? Me sunan shi? Minimum. Minimum sun ƙi. Wani ma ya fito ce shi ba zai iya biya ba. Gwamnoni, ka ce ba za ka iya biyan 30,000 ba, ana sai da buhun shinkafa naira 35,000 mai kyau fa, mai ƙasa kuma rakani kabari kuke jago me wata shinkafa ce. To an ci tsakuwa malam, wa ke so ci tsakuwa? Eh, ya jama'a, Allah ya gyara zukatanmu. To shi Allah ta'ala yujril masa'iba alal mu'minina litamhis. Allah yana gudanar da masifu akan bayi don tsarkakewa da tankaɗe su, aw li mudha'afatil ajri, ko dan ya nunka musu lada. Idan Allah yana so ranar lahira ka tashi a matsayin babban Alhaji mai lada da yawa, sai Allah ya ɗoro maka wata masifa a nan duniya. Ana ganewa? Yana son ka samu lada kenan. Faqad yujriha alal mu'minina takfiran li khatayahu. Allah yakan gudanar da musiba akan mumini don me? Don ya wanke masa zunubansa. Wane ya yi zagi, wane ya yi maganar da bata dace ba, ya faɗa abin da bai kamata ba, ya yi abubuwan da Allah baya so, sai Allah ya jarabce shi da wata masifa. Ana ganewa? Sai ya ji bai da lafiya, yana ji yana gani zai ɗau 5,000 ɗinsa ko 10 ya kai wa likita, kuma yana godiya. Likita ya canye kuɗin kuma yana godiya, kuma ya tsitsira mai allura. Kaga wannan ai musiba ce. To amma Allah ya yi ne don ya goge mai zunubancan da ya aikata ɗazu. An gane magana? Ko ɗansa ba ya da lafiya, ka gama aikinka ka koma gida a ce aiko yaron nan wuni ya kyarma, ɗan abin da ka samo kana ji kana gani ka miƙa a kai wa likita, ai musiba ce. Ko a dago buhu a maka haka da shi a ce abinci haka. Eh, to kaji abubuwa daban-daban Allah yana jarabta bayi, ko ka ga yaƙi ko fitintunu ko gobara da sauransu. Ba abin da Allah baya kawo wa bawa na asara a dukiya, ya asara a dukiyarsa, ya yi asara a wani abu da ya shafi rayuwarsa, duka wannan tamhisan li khatayahu, don a goge masa zunubansa. Da ka yi asara a duniya a goge ma zunubinka, da ka je lahira ka samu ne fi sauƙi. Eh, gara a yi ta nan ta yi me? Ta ƙare, a yi ta ƙare. Don in aka je lahira akwai matsala, ko ba haka ba? A yi ta nan ta ƙare. To Allah yakan yi haka ɗin. Wa tamhisan lahu min adh-dhunubi, ko a wanke shi daga zunubansa da ya aikata. Wa kada la yakunu lahu khataya, ta yi bawan baya da zunubi, mutumin kirki ne bai tara zunubi ba, wa yujriha alaihi, amma duk da haka Allah ya dora mai masifa. Dan me? Li rif'ati darajatihi, don a daga darajarsa. Ba fa a duniya a maida ka minista ko a maida ka gwamna ba shi yake nufi ba. Mu ɗin nan a wurin Allah daraja daraja ne. Ana ganewa? Mala'iku suna hango mu yanzu, kowane akwai ɗan haske a kan shi. Da an ga haske a kanka daga sama an san wancan mumini daga can yana yawo. Sai a ga wani hasken shi ya zama ɗau haka, hasken da yawa. Mala'iku sai su riƙa tambaya, waye wancan? Sai a ce wancan ai wane dan wane ne, Allah ne ya yarda da shi sai ya ƙara masa haske. Sai su ce su ma gaba ɗaya sun yarda da shi, sai Allah ya sanya mashi karɓuwa a bayan ƙasa, yanzu ya zama na Allah. Ana ganewa ai? Ka ga mutum ba kowa ba, amma a wurin Allah babba ne. Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba ash'afa agbara. Da yawa akan samu mutum mai datti, mai kura, mai cunkushashen gashi, madfu'un bil abwabi. In ya tsaya ƙofar gidanka yana neman aure, ba za ka bashi ba, korar shi za ka yi. Ko yana neman wani bashi, korar shi za ka yi. A sha'afa ne a gabara, ba ya da komai, bai da wani kima da daraja a idon jama'a.
Amma a wurin Allah babba ne. Lau aqsama ala Allah la abarrahu. Da zai wa Allah rantsuwa, Allah zai kuɓutar da shi. Da zai ce wallahi yanzu Allah zai shararo da ruwa, wallahi ba za a bar gurin ba sai Allah ya shararo da ruwan, ba zai kafara ba. Lau aqsama ala Allah la abarrahu. Da zai ce wallahi yanzu wannan zai mutu, wallahi sai ya mutu. Da zai ce wallahi yanzu za a yi kaza, wallahi sai an yi. Lau aqsama ala Allah la abarrahu. Saboda me? Na Allah din ne, ya daidaita da Allah. To idan Allah yana so ya daga darajarka, yana iya sako maka wata masifa a duniya. Ba abin da kai wa Allah na laifi, amma sai ijeho maka bala'ai. Ka ga ga ɗan duniya tataccen ɗan iska, amma yana zaune lafiya. Ga bawan Allah, ga azumi, ga sallah, ga hajji, ga ibada, amma jarabawa ɗaya bayan ɗaya. Saboda Allah yana so li rif'ati darajatihi, Allah yana so ya ɗaga darajarsa. Shi ko wancan tataccen Allah baya son shi, Allah baya ƙaunar shi, Allah baya buƙatar shi, sai ya bashe ta yi. Sanastadrijuhum ne min haythu la ya'lamuna wa umli lahum inna kaydi matin. Shi wancan jira ake a mai babban kam, shi ko wannan Allah yana so mai ya dawo wurinsa baya da matsala. Jama'a muna ganewa? Allah yakan yi wa bawa haka dan ya daga darajarsa. Li'anna Allah kataba lahu darajatan fil janna. Domin wannan bawa na ƙwarai Allah ya rubuta masa girma da daraja a aljanna, wanda la yasilu ilaiha bi amalihi. Duk yadda ya kai da yawan sallah, da yawan azumi, da yawan ibada, ba zai kai ga wannan darajar ba. Sai Allah ya cika mai. To yanzu Allah na so ya kai shi hawa na 10 a aljanna misali, shi kuma aikinsa hawa na 4 ya tsaya ko na 5 a nan duniya, sai Allah ya ta ɗoro mashi masifu, Allah ya ta ɗoro mashi jarabawa. Wannan jarabawa da yake karɓa daga Allah yana shanyewa, kafin alƙiyama ta tsaya yawan jarabawan ya kai in ya mutu a kai shi wannan matakin da Allah ke so ya kai shi. Ana ganewa? Allah na so ya daga darajar bawansa. Don haka fayabtalihi Allahu bil masa'ibi, sai Allah ya jarabce shi da masifo, hatta yudha'ifa lahu al-ajra, har Allah ya ninka masa lada, fayabluga hadhihi al-manzila, sai ya kai wannan matsayin da Allah yake so ya kai. Ana fahimta jama'a? Da yawa ba a yin fushi da yin Allah. Ana fahimta? A cikinmu nan babu wanda bai da jarabawa a rayuwarsa, sai dai ɗabi'ar jarabawan tamu takan saba. Wani Allah ya jarabta da mugun makwabci, haka ne? Wani Allah ya jarabce shi da mugun mai gida, uban gidansa mugu ne, haka ne? Wani Allah ya jarabce shi da iyaye marasa fahimta, da ko ba gaba a murɗe. Wani ko Allah ya jarabce shi da 'ya'ya murɗaɗɗu. Kowa yana da jarabawa. Wani kuma a kasuwancinsa jarabawarsa take, wani a aikinsa, wani kuma a matarsa jarabawarsa take. Idan Allah ya ba mutum wata bankararren mata, ba ho bankararren kaza ba. Eh? Kaga mutum yana ramewa ka rasa yadda aka yi. Da yaran naku ya hau wancan. Ya gaba gaba. Allah ya tsare mu. Ka san mata da kake ganin su dama a bankaran suke, kamar yadda annabi ya faɗi. To akwai bankararra bankararra sosai kenan. Ana ganewa? Wata hikaya da ake kawowa ta ɗaya daga cikin manyan maluma na duniya. Allah ya bashi arziki, ga ilimi, ga ɗaukaka, duk abin da yake nema Allah ya bashi a duniya. Almajirai na zuwa karatu daga gari gari, a taru gaban malam ai ta zuba ilimi. Ana tsakiyar karatu sai matan nan ta leƙo, ga ta 'yar gajera, ka san gajerun mata, ga ta 'yar gajera 'yar firit mara jiki. In ta leƙo, maimakon ana Allah shiga fata malam, sai ta ce kaiwa ne cikin taro ba, zo nan ina son ganin ka. Sai malam ya bada haƙuri shiga gida, sai a dakatar da karatu. Idan malam ya je, in ta ga dama ya fito a ci gaba, in ba ta ga dama ba sai gobe a haɗu da malam a sabon majalisi. An damƙi malam. Ya? Wannan masifa tana tafiya yau da gobe, almajirai abin ya dame su, sai suka zauna suka tattauna cewa a canja wa malam mata.
Aka wakilta wakilai su yi magana da malam, ya rabu da wannan matar. Ga 'ya'yanmu ya zo gidajenmu ɗaya bayan ɗaya ya duba duk da yadda ta masa, ko budurwa ko bazawara ko wace iri, ya faɗi wanda yake so mu bashi kuɗin ma komai mun ɗauki nauyi. Amma wannan cin mutuncin da ake wa malam ba mu iya gani. Sai da suka gama bayani gaba ɗaya, sai malam ya ce kun gama? Suka ce, ya ce to a duniya ba inda Allah ya jarabce ni, kuma an min alkawarin sai na samu jarabawa. To ba inda ya jarabce ni, a jikina ina da lafiya ras, ba inda nake da jarabawa, ina da arziki, ina da komi nake buƙata a rayuwa. Jarabawa ta guda ɗaya ce Allah ya jarabce ni, wannan mata ce. To dama muna addu'a, wala tuhammilna ma la taqata lana bihi. Ya Allah, kar ka dora mana abin da ba za mu iya ba. Ni wannan ina iya ɗaukar ta, ina iya haƙuri da wannan masifar. Kada in kauce ma wannan masifar Allah ya canja man kalar wata. In auro mata lafiya lau, sai jarabawa ta ta tashi ta koma kan yaya, ko ta koma kan makwabci, ko ta koma inda ba zan iya ɗauka ba. Ya ce don haka nake haƙuri da ita, ina ɗauka, ina sane, na san cewa ana gasa min aya a hannu, amma gara wannan ayar da nake iya haƙura da wadda ba zan iya haƙura ba. Kaga wannan malami ya ba mu karatu mai girma, ko ba haka ba? Wani lokaci ka nace sai ka rabu da wata jarabawar, to mutum yana neman canji kenan, zai canja giya, ko ba haka ba? Daga an bar wata za a shiga mai wata. Kai kanka shaksiyan kullum sai kana cikin jarabawa, haka ne? Gari dole yana cikin jarabawa. Kai in mana a takaicen takaitawa, Najeriya tun da aka kafa Najeriya, inda mai shekaru a nan ya sani, yaushe aka zauna ba jarabawa? Najeriya yaushe aka taɓa zama ba jarabawa? Jarabawan 'yan yaƙin basasa, jarabawan 'yan fashi, yanzu ga 'yan kidnapping, ga 'yan Boko Haram, ga 'yan Shi'a sun fitina al'umma. Ana ganewa? Jarabawa iri-iri, ba dare ba rana, kullum. Idan an fita daga wannan sai a shiga wannan. Ga jarabawar talauci, ga jarabawar rashin doka. Malam, in ka taɓa zuwa wata ƙasa ka zo Najeriya, sai baƙin ciki ya kusa kashe ka. Ka ga ƙasa yadda ka san asibitin mahaukata. Mutum ikwaso mota yana tinkaran junction, ya ɗaga kansa sama, ba abin da ya dame shi. Ƙasa ba doka, babu tsari, ba kan gado. Kawai kaga mutum na bin one way. To duk wannan jarabawa ce Allah ya jarabce mu. Ka je wata ƙasa ka gansu a natse, ka zo ƙasar ka ka ganta a yamutse. Jarabawa ce. Dan babu wanda baya so ya ga doka ko da a gidansa. Jama'a muna fahimta? So dan haka bawa bai zama ba jarabawa. Wancan malami sai ya nuna cewa to jarabawan matan nan yana iya haƙuri da shi kafin ranar da zai cika ya koma ga Allah. Dan in ya kubce to jarabawa za ta tashi ta koma wani bagire. Allah ka jarabe mu da abin da za mu iya ɗauka, kar ka ɗora mana abin da ba za mu iya ɗauka ba. To kaji, fal mu'minu ala khairin, kai shi mumini rayuwarsa yana cikin alkhairi ko da yaushe. Walihadha, dan wannan nema annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ajaban li amril mu'min, kai al'amarin mumini akwai mamaki cikinsa. Sha'anin mumini, rayuwar mumini akwai abin mamaki, akwai abin dubawa ciki. To kaji, inna amrahu kullahu lahu khairun. Al'amarin mumini gaba ɗayansa ciki da bai alheri ne. Mumini baya asara. Mumini fa aka ce, ku gane magana, mumini baya asara. Baya me? Baya asara. Duk abin da ya yi asara na dukiya to ya koma ya shiga asusun shi na lahira. Abin da ya asara na lokaci ya shiga asusunsa na lahira. Kai mumini baya asara. Ana ganewa? Mumini baya asara. Ana nan wata rana kana ji da matarka sai Allah ya ɗauke ta, kina ji da mijinki sai Allah ya ɗauke shi, kana ji da ɗanka sai Allah ya karɓe, kana ji da ɗiyarka sai Allah ya karɓe, kana ji da mahaifinka Allah ya karɓa. Jama'a ba haka Allah yake yi mana ba? To yana sa mana ne, yana son mu ne a lahira mu tsira. Hakan da Allah yake yi tattali yake mana jama'a, ba rashin ƙauna ba ne. Ya zama kai kana cikin waɗanda Allah yake taɓa ka, Ka gode wa Allah. Idan Allah ya ƙyale ka ba taɓawa, ha malam, baka cikin na Allah, kana cikin waɗanda yake so ya damƙe su muguwar damƙa. Kaga ko ai ba haka ake so ba. Eh, al'amarin mumini gaba ɗaya alkhairi ne. Annabi ya ce in asabatuhu sarra'u, idan wani abin farin ciki ya samu mumini, samu ya ƙaru, to daga nan shakara fakana khairan lahu, sai ya gode wa Allah. Ya Allah, na gode da ka tuttulo man arziki. Ya Allah, na gode da ka rufa man asiri. Ya Allah, na gode da ka ba da lafiya. Ya Allah, na gode da ka mun kaza. Fa kana khairan lahu. Wannan godiya in ya gode, sai Allah ya ce ku rubuta mai ladan godiya kuma. Ana ganewa? Ya zama alkhairi ko bai zama ba? Fa kana khairan lahu. Wa in asabathu darra, idan wata cutatuwa mara daɗi ta samu mumini, sabara, sai ya haƙuri. Sabara, sai yi me? Haƙuri, haƙuri, haƙuri. Babu aikin da ya kai haƙuri lada, kuma ba aikin da ya kai shi wahala. Ba wani aiki da ya kai lada haƙuri, kuma ba aikin da ya kai shi wahala. Haƙuri ba? Ƙware kuwa, gani kake kamar za ka iya, sai idan abin ya samu ka gane ashe ba ka iyawa. Haƙuri. To kaji haƙuri, shi yasa Allah ya ce mai haƙuri ladar shi bana kirgawa. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Idan mutum mai haƙuri ne akan jarabawa, idan Allah ya tashi sallama salada haƙuri, sai Allah ya ce a ɗiba a bashi, ba sai an ƙirga ba. Dumbuza za a yi a tuttula masa bighairi hisab. Saboda haƙuri yana da mai, yana da wahala. Duk abin da ka sani haƙuri ya fi shi wahala, amma ya fi shi lada. Haƙuri, Allah ka ba mu haƙuri. Eh, to kaji sabara fa kana khairan lahu, ko kana zalika khairan lahu, wa laysa zalika illa lil mu'min. Ba mai samun wannan dama ya samu alkhairi ya gode a bashi lada, ya samu jarabawa ya haƙura a bashi lada, sai mumini. Eh, kuma ma in baka haƙuran baya za ka yi? Akwai abin da ka isa? Eh, mutum Allah ya kawo gobara ya kwashe dukiyarsa, ya isa ya faɗa da Allah ne? Akwai abin da ya isa yi? Amma in ya haƙuri kuma sai ya samu lada. Haƙuri yana nuna mutum kada ya kalamai marasa kyau, ya yi kalamai waɗanda ba za su ainihin fusata Ubangiji ba, ya nuna cewa wannan abun daga Allah ne. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya maida al'amarinsa gawa ga Allah rabbul alamin. To wannan kenan. Haƙuri da kake gani yana da matuƙan mahimmanci kuma yana kai mutum daraja babba, amma fa yana da wahala. Kar ka ga mutum ya kasa haƙuri ka zarge shi. Gaskiya haƙuri bai da sauƙi. Eh, haƙuri ba ya da sauƙi, aiki ne namijin aiki. Eh, haka kawai kana zaune wani ya zo ya ɗaka maka duka, ka rasa yadda aka yi. In ba kai haƙuri ba sai ka rama. Ko wani izo kana zaune ci mutuncinka, in ba kai haƙuri ba sai ka rama. Wata rana wani ya zo tar da Sayyidina Abubakar, ya ta kunduma mara ashar, yana kunduma masa zagi, yana kunduma masa zagi. Manzon Allah yana gefe yana murmushi, annabi yana murmushi. A'a, kai can Abubakar da ya gaji shi ma sai ya fara aikawa. Sai annabi sai ransa ya ɓaci, sai ya bar gurin. Sai Abubakar ya je wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mutum ya zo yana ta anta ya mun lodin zagi, ya Rasulullah, baka ce komai ba, kana ma murmushi, amma kuma gashi na abin nan kuma ya Rasulullah, naga kamar ranka ya ɓaci. Ce eh, lokacin da yake maka wannan, Allah ya aiko mala'iku sun zo ana ta rubuta maka lada, ana ta rubuta maka lada, shine nake jin daɗi abin da ake ta rubuta maka, ina jin daɗi kana samun lada, ina jin daɗi kana rama. Sai suka yi gaba abin suka rabu da kai, ni ma sai na gaba na rabu da kai. Yaya? Ashe kaga haka ne sai ka ce ma a zo a yi ta yi, amma ba lallai ba ne mutum ya cin jarabawa, tunda ga Abubakar ya dan, ko ba haka ba? To ina gani, ina ga kai? Eh, dan adam shi yana da ainihin bacin rai da shedan da sauransu, amma da zai yi haƙurin kuma ya fi komi. Yaro ya ma laifi, ka taso za ka tattake shi, sai ka haƙura, malam, za ka samu lada. Amma fa wani lokaci sai ka yi bol da shi ɗin, ko ba haka ba? To da rai ya riga me ya ɓaci. Muna gane wannan? So don haka Haƙuri babban abu ne. Fal mu'minu tusibuhul masaibu, mumini masifu kan same shi, wa hiya min salihi, fa ta samu mumini, amfanin na dawowa gawa ga muminin karan kansa. Ana gane wannan ko? Haka ne. In ma anna Allah yukaffiru biha khatayahu, ko Allah ya kankare masa zunubansa, wa in ma anna Allah yarfa'u biha darajatan, ko Allah ya daga darajarsa da shi. Haka Allah yake. Yanzu an gama magana akan wanda ya rashin lafiya ko ya samu jarabawa ko, to sai wajen shahada. Shahada wa shahidu, wane ne shahidi? Yana da kyau ka gane karatun nan, don ka san idan 'yan shi'a suka fito zanga-zanga aka bindige kattin banza, sai mutum ya rubuto wai shahidi wane, shahidi wane. Ƙarya ne, ba shahidai ba ne, sai dai mushi. A ƙwarai kuwa, ba dai shahidi ba, sai dai mushi. Ana ganewa? Shahidi daban, mushe daban. A ina ne aka ce kai faɗa da gwamnati? Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa gwamnati, shugaba, wa in darabaka wa akhadha malaka, ko da shugaban ya kama ka ya sa an zane ka da bulala, kuma ya karɓe dukiyarka, ya ƙwace gidanka, ya ƙwace kaza, kar kai mai fito na fito, kar kai zanga zanga. In dai kai mabiyin Annabi Muhammad ne, to ba za ka yi ba, domin Annabi ya hana ka. Yanzu ka bari ne don tsoron shugaban ko don girmama Annabi? Don girmama manzon Allah. Wa in darabaka wa akhadha malaka. Annabi ya ce satarauna ba'di asaratan, nan gaba bayan ban nan za ku ga handama da babakere, mutum igina wa kansa katon gida kuna gani, i kwashe 'ya'yansa ya kai su ƙasar waje suna karatu, ya ƙi biyan lecturers a nan, ku 'ya'yanku ba su karatu, 'ya'yanku na gida a zaune, 'ya'yansa na karatu, shekara 3 sun yi digiri, ku ko na ku sai su shekara 10 ba su yi digirin ba. Ana ganewa ai. Sai jirgin sama ya sa 'ya'yansa da matansa suna walawa, suna dariya, suna yawo, suna zagaye duniya, ku ko ƙyale ku da yunwa kuna faɗa da taliya. Ko ba haka ake ciki ba? Annabi ya ce nan gaba za ku ga fifita kai, handama da babakere a wajen shugabanni. Suka ce ya Rasulallah, ba za mu fito ba a ba hammata iska? Annabi ya ce la tafa'alu, kada ku yi haka. Fitarwa ce illa an tarau kufuran bawahan, sai idan sun zama arna, kafirci karara, kafin ku yaƙe su. Amma in dai suna sallah, ma aqamu fikum sala, in dai za a ce hayya ala salati, ko ranar Juma'a ka gansu a sahun gaba, ka ga sanatawa ne, ka san mugu ne, amma ga shi a sahun gaba, ce ba dan zuwa sallah nan ba da na casa shi, amma tun da yana sallah ba yadda na iya. Ka ga gwamnawa ne a sahun gaba, ka ga shugaban kasawa ne a sahun gaba, ma a kamo fi kuma sala. Ma'aunin da Annabi ya ba mu, matuƙar suna tsaye da sallah, ba dai suna sallah ba, mu ƙyale su da Allah. Eh, wata riwaya Annabi ya ce ku ba su haƙƙinsu, was'alullaha alladhi lakum, nakun ku roki Allah ya kwatan muku. Eh, su ku ba su haƙƙinsu na biyayya, naku Allah ya kwatan muku. Su abin da 'yan Shi'a suke tsammani mu matsorata ne, mu ba matsorata ba ne, amma biyayya muke ga Annabi Muhammad. Ko ba haka ba? Annabi muke bi. Inda ya halatta to da tuntuni an yi wa da za a yi, tuntuni da an yi wadda za a yi. To amma musulunci bai yadda ba. Kuma duk inda aka samu zanga-zanga, ka ji wata mu'ujiza ta manzon Allah, wallahi sai an samu barna, an zo ana da na sani. Ka kalli nan kusa EndSARS, eh, an yi barnar dukiya, an kashe rayuka, an samu matsala. Ka ga duk lokacin da ake zanga-zanga Shi'a sai an kashe rai, ko ba haka ba? Ashe zanga-zanga da Annabi ya hana akwai hikima da yasa ya hana. Ana amfani da zanga-zanga a sace dukiyar jama'a, a hana mutane walwala, a haifar da matsala. Kai, zanga-zanga ce a jihar Kaduna ta koma fada, aka kashe dubun dubatan mutane, ko ba haka ba? Ashe zanga-zanga da Annabi ya hana akwai alkhairi, ya ce kar a yi zanga-zanga. Ya mutane wala ba tsoro ake ji ba, amma in Annabi ya hana to mu mun hannu. Shine ma'anan ka yadda Muhammadun Rasulullah, Annabi shi ne jakadan Allah. Ana gane wannan? To don haka muke wa mutane bayani su fahimci bambancin addinin Musulunci da addinin Shi'a, yadda ka san nisan sama da ƙasa ba su haɗuwa.
Eh, bai yiwa ka zama ɗan Shi'a kuma ka zama musulmi, bai yiwa. Ko dai kai musulmi ne ko ɗan Shi'a ne kai, amma bai yiwa kana musulunci kana Shi'a. A'a, ba zai yiwu ba, ko ɗaya ba su haɗuwa. Ana fahimta jama'a? Ba zai yiwu ba. Shi yasa duk abin da ake na musulunci ba ka ganin ɗan Shi'a ya gina masallaci, sai dai ya rusa ko ya kwaci. Bai gina makaranta ya koyar da mutane. Ana ganewa? Duk abin da musulunci ɗan Shi'a kishiyarsa yake yi. Sa baƙaƙen kaya ranar baƙin cikin mutuwar wani, wa yana baƙin cikin mutuwar Husaini. Don Allah, da Husaini da Annabi waye gaba? To me yasa ba a ranar baƙin cikin mutuwa Annabi? Ko shi bai mutu ba? Bai mutu ba? To bai dace mai baƙin cikin shi ba shi? Eh? Kuma me yasa ake na Husaini ba a na Hassan? Ko ba yayin mutum guda ba ne? Eh? Inda zaka san rudani ne kawai, rudani ne kawai. Allah ya tsare mu. To wane ne shahidin gaskiya? Huwa allazi qutila fil ma'arakati fi qitalil kuffari. Ku gane wannan gaba. Shahidi shine wanda ya tafi wurin yaƙi ƙarƙashin kwamanda musulmi, ƙarƙashin umarnin sarkin musulmi, aka je yaƙar kafirai aka kashe shi. Kuna ganewa? Daga cikin sharuɗa, kar ya zama yaƙin kai kake kawai gaban kanka, sai kana ƙarƙashin sarkin musulunci. Shi sarkin ne ya sa sunanka a cikin mayaƙa, kuma ya haɗa ka da kwamanda, ko kai ne kwamandan ko kana ƙarƙashin kwamanda kuka tafi. Ana ganewa? Da kuka je yaƙin nan za ku yaƙi kafirai, shi kuma galiban a daji ake haɗuwa a kafsa galiban. Da kuka je aka kafsa, sai Allah ya karɓi ranka a nan, to kayi shahada. Jama'a, kun gane definition ɗin, ta'arifin wanda yake shahidi? Kaga ba irin na 'yan Shi'a ba. Kun fahimci magana? To mu je. Yuqatilu litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. Shi shahidi ya fito faɗa ne don kalmar Allah ta ɗaukaka. Kalmar Allah ta yi me? Ta ɗaukaka. Ba shi ya ɗaukaka ba, ko malaminsa ya ɗaukaka. Me yake so ya ɗaukaka? Kalmar Allah, addinin Allah, littafin Allah ya zama shine sama. Eh? Yanzu ka je ka samu 'yan Boko Haram, ka ce menene manufarku da kuke so ku cimmawa? Su gaya maka. Idan ma kuna so ku kafa shari'ar musulunci ne kamar yadda kuke iddi'ai, ai waɗanda za ku kafa mawa su kuke kashewa, ko ba haka ba? Yanzu ya za a yi mutum ya murna da zuwanka gwamnati, alhali kana harbe shi, kana kashe shi, kana cin mutuncinsa, kana zubar da jininsa? Mutane fa za a samu kawai sun yi laifi, su 'yan Boko Haram ɗin su ne gwamnonin, su ne alƙalan, su kamo bayan Allah a tara jama'a a aje su, a sa bindiga tush tush tush, sai jini na tsilala. Yanzu waɗannan suka zama mulki na hannunsu, ba mun shiga uku ba? Zindiƙan arna ƙattan banza. Jama'a, haka kawai, eh? Haka ake hukunci? Ina rahama? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Fi sabilillah jama'a. Na taɓa yin wata magana, ni da ne magana ban tsorata ba, sai waɗanda suke wurin wanda ya kalli wannan. Na ce kun san Shekau? Shekau ba kowa ba ne face matsoraci, ɗan kwikwiyo ne, ɗan kare, ɗan kwikwiyo da ake amfani da shi don faɗa da musulunci. Yana ga za a wasu kashe ka fa, su gama da kai. To su yanzu gashi Allah ya gama da su. Allah bai gama da su ba? Alaysa Allahu bikafin abada. Ashe Allah bai isa ya tsara bawansa ba? Allah bai isa ya ba da kariya ga bawansa ba? Wa yukhawifunaka bil ladina min dunihi, suna baka tsoro da wani wanda ba Allah ba. Me zai maka? Me yake da shi? Eh? Da suka lallaba suka kashe su Malam Jafar, su Malam Albani, me ya tsaya? Mu bakin cikin mu in mun tuna su, ilimi da suke ba muna amfana ta gefe ɗaya, kuma muna taya su murna don sun samu mutuwa mai daraja.
Malam Ja'far an kashe shi ne yana cikin ibadar asuba a wannan rana, kuma ranar Juma'a, kuma yana sallar asuba. Ga abu na ƙarshe da ya shine kiran sunan Allah, karanta Alƙur'ani, kuma ya cika da imani. Mu muna baƙin cikin mutuwarsa, shi yana murna. Malam Albani ya tashi daga karantar da addinin Allah, yana kan hanyarsa ta komawa gida can ma ya karantar da addinin Allah. Ƙarshen aikinsa shine, ƙarshen abin da ya shine masallaci. An gama sallar isha'i ya ba masallaci, ɗan ta'adda suka bi shi suka kashe. Ko ma daga wani gefe suke, gwamnati ne, 'yan Shi'a ne, 'yan kalakato, 'yan Boko Haram, ko ma wane ne, wallahi su suka yi asara. Amma wallahi shi bai yi asara ba. Wannan irin mutuwar daraja ce. Don haka tsare-tsare irin na 'yan Boko Haram ya yi hannun riga da musulunci. Kuna ganewa? Daga cikin ƙa'ida ko zamanin manzo sallallahu alaihi kafin a yaƙi mutane kafirai fa ba musulmai ba, sai an zo an tallata musu musuluncin nan. Ana tafiya tawaga jihadi da malamai, malaman nan za su yi bayani su gamsar da kai, kaji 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 musulunci yadda yake. Sallah ne za a yi guda biyar, a bauta wa Allah shi kaɗai ya halitta domin shi ya sama. Za su ma duk bayanin da za ka gamsu waye Allah. Idan ka gamsu ka musulunta, daga lokacin za a mai da kai ɗan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya. Komi ana yi da kai kuma komi ana maka. Idan baka gamsu ba, sai a ce to tun da yanzu mu ke riƙe da wannan yankin, za ka zauna ƙarƙashin mu, za mu baka tsaro, za mu tsare gonanka ka yi noma, za mu tsare rayuwarka, za mu tsare iyalinka, za mu tsare mutuncinka, za ka riƙa biyan kaza duk ƙarshen shekara. Akwai zalunci a cikin wannan? In ya yadda zai yi haka, sai a wuce a rabu da shi. Yan Boko Haram sun taɓa zuwa wani gari suka yi mutane haka? Kawai yan shan jini ne. Kai da ka ga Shakau, wallahi ka san ɗan wiwi ne. Da ka gan shi ka san bai cikin hankalinsa, ɗan ƙwaya ne. Shaka ka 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 shaka ka, ba haka yake yi ba? Kai da ka gan shi ka san ɗan ƙwaya ne. Mutumin da yake cikin hankalinsa, malam mai imani bai ɗaukan makami i daɓa wa ɗan uwansa, bai yi. In dai akwai imani, mutum bai ɗaukar bindiga ya kashe ɗan uwansa. Eh malam, ko tafiya kake a mota zaka taka kadangare ko kaza, sai ka ji zuciyarka ta yi tsar, saboda rai ne, rai ne. To amma ina su kashare a wurinsu ba komi ba ne. Mutumin da ke tare da su, ɗan uwansu ɗan Boko Haram, idan da zai kuskure, kuskure fa yayi, sai su ce munafiki ne, hukuncin munafiki a halaka shi, sai su tush, sai su harbe shi. Eh to bare wanda bai tare da su. Shi yasa duk wanda ya zo da shirme ba musulunci ba, ba zai samu nasara ba. Ana nan za ga wata rana ya zube. Wa'annan yan shi'an da kake gani, wani dan shi'a cewa ya da za a tara mai ahlus sunna daga inda yake zuwa garinsu ko zuwa bangon duniya, a ce su ne a kwance, duk zai iya bin su da wuka ya yanka. Ai kaga ya faɗi ko shi wane ne? Eh, zai iya bin su ya yanka su ɗaya bayan ɗaya kakaf, kuma zai iya, saboda babu rahama a zuciya. Allah ya tsare mu daga bata. To shi dai shahidi shine wanda yake faɗa dan kalmar Allah ta sama. Wa hadha yaghfiru Allahu lahu kulla shay'in illa dayn. Daga ran da aka kashe ka ta hanyar jihadi ka zama shahidi, duk wani laifin da kai wa Allah ya goge shi, ko babba ko ƙarami, sai dai laifi ɗaya in ana bin ka bashi, wannan bai shafi Allah ba, zai yafe maka ba. Allah raba mu da bashi. Bashi bala'i ne. Yana hankoran cin bashi kuma ya kibiya. Bashi ba abin alkhairi ba ne. Illa dain, shi kadai, li'anna daina haqqun li adamiyyin, don bashi haƙƙi ne na wani mutum. Wa haqqul adami, haƙƙi na ɗan adam, la ko haka ne, la yasqutu illa bi ada'ihi lahu aw samahihi anhu. Haƙƙin mutum baya faɗuwa sai ka biya shi ko ya yafe maka. Amma zunubu, amma kaga zunubai, allati bainahu wa bain Allah, wanda bawa ya aikata shi tsakanin shi da Allah, fa inna Allah yaghfiruha jami'an bishahadati fi sabilillahi azza wa jalla. Allah yana gafarta zunubi gaba ɗaya idan bawa yayi shahada saboda kare addinin Allah. Wa hunaka shuhada'u, to banda wayancan shahidai da ake kashewa filin yaƙi, akwai wata shahada Wanda ita kuma galiban to dai ire-ire na masu ɗan ragganci ragganci mu ke samun irin wannan. E, ko ita ɗin Allah ya samu samu. Dan dama ce. An gane ai. Babbar shahada wadda aka yi a filin kafsawa. Kuna ganewa? Babbar shahada. Ƙaramar shahada ita ce za mu ji. Hunaka shuhada, akwai wasu shahidai, lakin laisu shuhada a ma'arakatin, ba shahidai ba ne na fagen daga, kalmayyiti bi ta'un, kamar wanda ya mutu da annoba, ana coronavirus sai ta kashe shi. Idan fa annoban ce, in kuma ƙarya ce aka yi, to wannan kuma Allah ya sani. Ana ganewa? In corona ce sai mutum ya mutu. Ana ganewa? To wannan yayi shahada, mutuwar shahada ne, domin annoba ce. Ana ganewa? Ko mutumin da ya yi mutuwa ana irin amai da zawo, me ake ce mashi? Kwalara. Idan mutum ya mutu da sauran ciwuka da ake yi, kasan akan samu rashin lafiya iri daban-daban waɗanda suke kashe mutane. Ana ganewa ko? Idan aka samu irin wannan rashin lafiya sai i kashe bawa, to wannan bawa yayi ne, yayi shahada. Ana ganewa? Yawwa, ana amai da gudawa ya rasu, ko ana corona, an taɓa yin wani kuma na gishiri, menene shi? Ebola. Ebola, kaji wani abu. To shi ma an yi shi. Idan bawa ya mutu a ciki irin wannan, duk yayi me? Yayi shahada. Kai mala, abubuwan da yawa, wanda bai mutu ba bai gama kallon abubuwa ba, ga wannan ga wancan. Eh, so dai yana ciki. Wa man qutila duna malihi aw irdihi aw ahlihi fa huwa shahidun. Da mutumin da aka kashe shi yana kare dukiyarsa, ko yana kare matarsa, ko yana kare mutuncinsa ko iyalinsa, sai aka kashe shi, wannan ya shahada. Ka san wannan bandit, wayannan 'yan bindiga fitsararru, idan suka zo gida suka ga mutum da matar shi mai kyau, sai su ce sai sun yi lalata da ita. An samu wani matashi da aka zo za a yi lalata da matarsa amarya, ran nan aka kawo mai amarya, a daren wannan bandit suka shigo garin gaba ɗaya. Amaryarsa ta caɓa kwalliya, ango ya shigo ɗaki, dare bai yi nisa ba sai ga wannan harbe-harbe. Aiko da aka fito aka ce lallai sai an yi lalata da matar nan, ya ce a'a, bayan bai nan ne za a yi haka. Da yake matashin nan namijin duniya ne, ya tsaya aka yi ba ta kashi da shi, ya buge wanda zai buge, ya kwaɗa wanda zai kwaɗe, shi ma suka aika shi lahira. Inda ana haka da kowa bai natsu ba. Eh, wargi ba wuri ya samu ba. Akwai wulaƙancin da ya fi wannan? To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan. Wanda aka kashe yana kare dukiyarsa, kana da shanunka kana kiwo, sai ga barayin shanu kuna taba ta kashi, sai suka kashe ka, ka yi shahada. Ko a haɗu da 'yan fashi ana ba ta kashi, in an kashe ka, ka yi shahada. Muna ganewa? Ko wani ya kama mashin ɗinka zai ƙwace, kuna kokowa, ya samu nasara ya kashe ka, ka yi shahada. Ko ka je kana faɗan kare mutuncinka, mutum ya kashe ka, ka yi shahada. To duk wannan ana kiransu shahada. Wal mayitu alladhi yusabu bi hadithin mufaji'in. Haka nan mamacin da ya samu wani haɗari ya afko masa, shine mufaji, mai afkowa, ya afko masa, kalhariki, kaman gobara. Kawai ana nan sai gobara ta kama, mutum ya nema hanyar fita ya rasa, dole ya mutu a wannan gobara, kamar ƙonewa jirgin sama. Ana ganewa? Ai kaga gobara ce, wanda ya haka yayi shahada. Sannan daga ciki wal ghariq, da wanda ana jirgin ruwa ko aka yi ambaliyar ruwa ya tafi da shi, kamar da yake faruwa a nan Najeriya. Ai ambaliyar ruwa ya shiga gari ya kashe mutane, ko wani ma yana kwance a gidansa, kafin ya ankara ruwa ya wuce gidansa, yana tsaki sai dai ya gan shi tsakiyar kogi kawai, ruwa ya tafi da shi, da shi da iyalan gidansa. A wayi gari an mutu da yawa. Wannan ya faru a jihohi daban-daban a lokacin damuna, duk mun gani. To wanda haka ya faru, kaga ai hadis ne mufaji, ba a san da shi ba. To wanda ya haka ya samu me? Ya samu shahada. Ana ganewa ko? Me ake nufi da shahada? Ya'ani lahu ajru shahidi, za a bashi lada irin ladan wanda ya shahada.
Lada irin ta wanda ya mai yayi mutuwar shahada. Walaysa huwa mithlu shahidil ma'araka fil ahkami. Amma wajen hukunce hukunce yana da bambanci da wanda ya shahada a wajen yaƙi. Wanda ya tafi yaƙin musulunci mai ƙa'ida aka kashe shi, to shi yana da wasu hukunce hukunce, irin ba a cire rigar jikinsa da sauransu da abubuwa, to hukuncinsa daban. Wanda kuma aka yi masa kisa irin na ruwa ya cinye shi ko wuta, shi kuma irin nashi hukunci daban. Amma wannan shahidi ne, wannan shahidi ne, wannan shahidi ne, wancan kuma babban shahidi. An gane? Ba wannan ba ƙarami ba ne, shi ma shahidi ne, wancan kuma babban shahidi. Ai an gane magana? Yawwa. To kaji, bal yugassalu wa yukaffanu wa yusalla alaihi. Wanda aka tarshe shi gida aka kashe, yana kare iyalinsa ko yana kare dukiyarsa, wannan ana mashi wanka, ana sa mai likafani, a masa sallah. Duk da shahadar yayi, gashi jina jina ko, amma za a yi masa sallah, za a yi masa wanka. Amma wanda aka kashe a filin yaƙi ba a yi mashi wannan gaba ɗaya. Ana ganewa? Zuwa ake abin ne shi. Amma shahidul maraka fa innahu la yugassal, ba a ainihin masa wanka, wala yukaffan bi ghairi thiyabihi, ba a bashi likafani da wani tufafin da ba nashi ba, a cire rigar jikinsa a canja masa wata, a'a, wanda ya mutu da ita, da ita za a binne shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya binne Mus'ab dan Umairi. Rigan mata yi kaɗan, sai dai aka hada masa da me? Da ciyawa ko? Don mun san wannan. Eh, wato allati qutila fiha. Wala yusalla alaihi, kuma shi ba a yi masa sallah. Ana ganewa? Wanda ya mutuwa shahada ba a yi masa sallah. Ai dan haka muke cewa sojojinmu da suke zuwa yaƙi na kare ƙasa, mu a wurinmu shahada suka yi in sun je da niyya mai kyau, innamal a'malu, to ba buƙatar a yi musu sallah in dai wajen yaƙi suka mutu. Idan soja, ana ganewa, ya yi zazzaɓi ko wani ciwo ya rasu, a mai sallah. Amma ana kafsa yaƙi don a san shahidi ne, da uniform ɗinsa da komi a binne shi da jinin jikinsa yadda yake, a binne shi a haka, ba sallah, ba ni kafani, ba komi. Eh, kuma ba harbe harben banza fa a wannan, kuma ba a yi, ba a zuwa ta harbe harben banza. Bai kamata ya asara harshashi ba, dan almubazzaranci ne. A bar wannan harshashin gaba, a ƙara haɗuwa da waɗanda suka cancance shi, sai a ɗirka musu. Ana bayyana a ƙware kuwa. To kaji, a to a zo a harba wannan, a harba guda bakwai a banza, ko uku ko 10, wancan ma a kaga ai abu ne da ake sayi, to bai kamata a ƙone shi ga banza ba. To kaji, sojojinmu da suke mutuwa da 'yan sandanmu a wajen yaƙi, duk wanda ya mutu a yaƙi ba sai an mai sallah ba, ba sai an mai likafani ba ko wanka, haka za a je a binne shi, dan muna sa ran shahada yi, tunda ya mutu ne yana kare ƙasarsa. Ita ko ƙasa dole ne ɗanta ya kare ta. Mu da ka gan mu nan, to muna kare Najeriya nan da ka gani. Shi yasa in mun ga mugu yana shugabanci, za mu riƙa a'a a'a, kai ne direba, idan jirgin ruwan nan ya sinkin, duk muna ciki, inna kullum fiha, duk muna ciki, ƙasa muka yi. Eh, ba mu son shi ba ne, so muke gyara. Ko ba haka ba? Dan makaho bai san ana ganin shi ba sai an me ya dan zunguro shi. Idan kai ya kai mai na rami. Eh, to kaji, sojojinmu muna kaddara abin da suke da 'yan sanda da jami'an tsaro. Yadda muke zaunan nan muna karatu, wallahi in ba tsaro a ƙasar nan za a iya samun wasu 'yan iska da ɓata gari su ce ba za mu yi karatu nan ba. Eh, dalilin wannan tsaron ne, albarkashi ce muke samu na karatu. Ka ce aikin da suke ba mai kyau ba ne? Mu ma mu ga cewa mutum mutumin banza ne, mu kai rahoto, mun taimaki ƙasa, mun yi tsaro, mun kare ƙasa. Duk inda ka ga wani abin da baka gane ba, duk wani abin da ka gani yuthirur raib, yana kawo ɗan shakka, ana ganewa, a matsayinka na ɗan ƙasa na gari, kai wa 'yan sanda report, kai wa sojoji report, kai wa jami'an tsaro cewa fa akwai abin da nake gani ban gane ba. Eh, shi yasa da ko bako ya zo gari sai ya je gidan mai unguwa, daga ina ka zo, dan gidan wane ne kai da sauransu. Yanzu da muka saki wannan sai muke ɗauko mai kara da kiyashi, ɗaukan mara sani. Ya duk wanda ya zo, wa ya sauke shi, gidan wa yake, kuma ana nan an sanya mai idan ana ganin yadda yake. In ya tabbata na ƙwarai ne, har mata ma mu sai a baka.
Arewa ba haka muke ba? Ka zo gari cirani a baka mata, a baka gona, a baka gida, a mai da kai mutum. Haka muke yi. In kuma mugu ne kai a casa ka. Ba duk komai an iya. Eh, arewa kenan. To kaji, don haka mu muna ganin sojojinmu ba aikin banza suke ba, kuma ba aikin kuɗi kaɗai suke ba, aikin kare ƙasa suke. Inda za ka yi kwastom don Allah, a aje ka a boda duk kwana ɗaya in ka kwana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ribatu yawmin wa laila, dako na rana ɗaya da dare ɗaya kai 24 hours khairun min ad-dunya wa ma fiha, ya fi a baka duniya da abin da ke cikinta. Balan da zaka shiga custom da niyya mai kyau, ƙarshe sai aljanna. Da zaka shiga immigration da niyya mai kyau, amma ka shiga da niyyar sata akwai matsala, domin niyya ta munana, ko ba haka ba? Idan zaka shiga ɗan sanda da niyyar cuta da cin mutuncin mutane, an samu matsala, domin innamal a'malu. Allah ka ba mu niyya mai kyau, ka ba mu ikhlasi, ka ba mu yi dan Allah. Jami'an tsaron mu Allah ya taimake su, Allah ta'ala ya taimake su. Kullum muna musu addu'a ta alkhairi, yadda suke kwana ba su bacci dan mu mu kwana mu bacci, Allah ya saka musu da alkhairi. Ƙoƙarin da suke Allah ya taimake su, abinda suke ba daidai ba Allah ba su ikon gyarawa, ya gyara zukatansu. Eh, amma mu muna tare da jami'an tsaro 100%. An fahimci wannan ko? In sun yi ba daidai ba kuma za mu gaya musu. Hey, da kun ji muku bulala kawai ku sosa, muna tare da ku, amma nan mun ga abu gaskiya ne. Eh, to kaji. So dan haka wala yusalla alaihi wa yudfanu bi dima'ihi, za a birne shi da me? Da jininsa. Qala al muallifu, malam mai littafi yake cewa wal imanu bi anna al atfala idza asabahum shay'un fi dari dunya ya'lamuna. Ka yadda cewa yara ƙanana idan wani abu ya same su a duniya, kamar yaro ya faɗi ko ya kuma kai ko ya ƙuje, yana jin zafi, ya alamuna, suna jin raɗaɗi. In takunu ta'alamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'alamuna wa tarjuna min Allahi ma la yarju. Ko ba ga Allah ji ba? Allah ce in an je kafsawa da kafirai, in kana so ka samu ƙwarin gwiwa ka daure, in ya sare ka ba kana jin zafi ba? To in kuna jin zafin sara, fa innahum ya'lamuna, su ma suna jin raɗaɗin sara, kama ta'lamuna, kamar yadda kuke jin raɗaɗin sara. Sai dai bambancin ku da shi, shi sara ce a banza, amma kai wa tarjuna min Allah ma la yarjuna, kana fatar aljanna, kana fatar lada, kana fatar ɗaukaka, wanda shi baya fata haka. Ana ganewa? To yara ƙanana idan wani abu ya tsire su, zaka ga yaro ka kai shi allura, ana tsira mai sai ka ji ya saki kuka. In bai ji zafi zai yi kuka, to ashe yana jin zafi kenan ko? Wa zalika, malam ya ce abin da yasa ne wannan magana, akwai wani gingime man bataccen mutum ana kiransa Anna Bakar ibn Uktu Abdul Wahidi, ibn Ukhti Abdul Wahidi ko wani mutum da ake ce mai Bakar ibn Ukhti Abdul Wahid, kala ya ce la ya alamuna, ya ce wai yara ba sa jin zafi sam sam, ko me ya same su. Wa kazaba, kuma ƙarya yi. Kasan su malaman da asalin malamai magabata nake magana fa, in kai ƙarya za su gaya ma sunan ka makaryaci. Ta ba wani kwane-kwane a tsaya ana kwane-kwane. To malam dai ya faɗa ce kawai malam ya shara da ƙarya, shikenan abu a wuce wurin. Me da ɓata lokaci? Ƙarya ce ya faɗi, wanda ka faɗa ƙarya ne. Ana ganewa? Musamman abin da ya shafi aƙida, Allah ya ce eh, ka ce a'a, kuma a tsaya ana kwane-kwane. Ai gara a gaya ma sunanka da wuri a wuce wurin. In Allah ya ce eh fa eh ne, in ya ce a'a fa a'a ne. Mun fahimta jama'a? To hadhihi mas'alatun zakaraha bi sababi man yaqulu, wannan mas'ala ce da malam ya ambata saboda me? Dalilin mutumin da yake cewa innal atfala la ya'lamuna, yara ƙanana ba su jin raɗaɗi. Wa hadhihi zakaraha liyarudda ala hadha ar-rajul. Malamin nan Imamul Barbahari ya ambaci wannan magana ne dan ya maida ma wancan malami raddi. Wa hadha ar-rajulu, shi ko wannan malami, yuqalu lahu, ana ce masa, ko yuqalu, ana cewa innahu min al, su da haka an ce yana cikin ainihin khawarij. Wal khawariju, su ko khawarij, indahum a'jabu min hadhihi al aqwal tafiha, suna da maganganu na sakarci wanda ma tafi wannan ban mamaki. Khawarij suna da shi bi sababi jahalihim, saboda jahilcin su, wa bi sababi ta'alumihim, Saboda ta'alumanci, naɗa kai malami. Ai wannan ya yawa a zamanin nan. Eh, wallahi jama'a, wannan zamanin idan ba a tsaya an yi tankaɗe da rairaya ba, wani jarabawa ya samu, ya shiga makarantar da ake ba da gingime mai takarda, an ba shi takarda an ce ga digiri, wani an ce ga masters, wani an ce ga ma PhD, an danka masa. To bai je zaure ya zauna ya san musulunci ba, sai ita shirme. Ana ganewa? Ya ɗauki kansa babba, ashe mai kwali ne. Kaga ba nauyi ko? To sai ka samu ta'alumanci, sai gingime mai takarda ba ilimi, haƙiƙatul ilimi, dan ba a zauna gaban masu ilimi ba an samu ilimi na gogewa. Wasu kuma yara ne ƙanana, wani fa littafi zai sa yana koyarwa a masallaci, amma ya dogara ne da jin kasad. Shin kasad kaɗai zai baka dama ka koyar? Ya kamata akwai matsayin da za ka yi a ilimi har ka iya ɗaukar littafi karantar da shi. Ya kamata ya zama wajen malami ne ka karance shi. Imamu Shafi'i fa sai da ya je gaban Imamu Malik ya karanci Muwatta Malik ko? Imamu Muslim sai da ya zo wajen Imamu Bukhari ya karanci Sahihul Bukhari. Ana ganewa? Ya yi karatu hannun Imamu Bukhari, tsaransa ne a ilimi, amma sai da ya karatu hannunsa. Mutum zai ce maka ya yi karatu hannun malama mace 70, banda malami namiji. Wani zai ce maka hadisi ɗaya ya ji shi wajen malami 70 kafin ya fara karantar da shi. Amma mu yanzu ba sai mutum ya karanta transliteration, ya karanta translation, domin malintar ana so ƙarfi da yaji a yi ta, ƙarfi da yaji. Sai shi ma ya mai da kansa mala, sai ya zo masallaci ya fara hallalawa yana harramawa, shikenan a samu rudani cikin addini. To abin da ya batar da khawarij shine ta'alumanci, naɗa rawanin malinta kuma ba a kai malaman ba. Ana ganewa? Mutum ya naɗa ma kansa rawanin mala. Allah ya gyara zukatanmu. Wa bi sababi ta'alumihim. Walidhalika, don haka dai magana a taƙaice, fatiflu idza asabahu shay'un yusihu wa yabki wa yastanjidu. Idan wani abu ya samu yaro ƙarami jariri, zaka ji ya tsala ihu. Haka ne? In bai ji zafi ba zai tsala ihu. Yusihu wa yabki, yakan faɗi ya ta kuka, ya ta kuka, daɗi ya sa shi kuka. Wa yastanjidu, wani lokaci ma na neman taimako, wayyo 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 wayyo, neman me yake? Taimako. In bai ji zafi ba zai nemi taimako? A ashe kenan ya sha wuya. Wa hadha dalilun ala annahu yata'allamu. Kai wannan dalili ne cewa yana me? Yana jin radadi. Uwa tana gane ɗanta bai da lafiya ne tunda bai da baki, sai ta ga yana ta kuka, ta san ba haka yake ba, ce to ba lafiya ba, sai ta taba jikin shi ta ji in bai karɓar nono da sauran, ta ce yaron nan fa ba lafiya, sai a kai shi asibiti ko? Ashe kenan yana jin me? Raɗaɗi. Ana tsira mai allura zai saki ihu, ashe yana jin me? Raɗaɗi. To kaji, hadha shay'un mushahadun, wannan abu ne wanda ake gani, wa mahsusun, a tabbace yake, ana iya ganin sa kuru-kuru. Lakinna hadha rajul, sai dai wannan mutum mai son zuciya, indahu afkarun shadha, tunaninsa karkatacce ne, ya saba da na sauran jama'a. Ana ganewa? Wa minha hadhihi almas'ala, daga ciki hada wannan mas'ala da ya kawo a yanzu murɗaɗɗiya, cewa wai yara ba sa jin zafi. To idan ba a taro an taro shi ba, sai i ɗora mu cikin rudani. So shine malam ya kawo shi ya yi magana. Idan Allah ya kai mu rana ita yau, za mu tashi cewa babu wanda zai shiga aljanna sai idan Allah ya yarda. Duk ƙoƙarin ka baka zuwa aljanna sai idan Allah ya yarda ka shiga, sai dai da tausayin Allah. So rana ita yau karatu ne babba. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.